Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa YouTube channel ɗinku mai suna Hausa Update. A yau muna ɗauke muku ne da sabon tutorial. Wannan tutorial ɗin za mu nuna muku yadda ake samun garaɓasan data na MTN na 1 gig akan ₦200 kacal. Eh to, sai dai wani hanzari ba gudu ba, wannan garaɓasa ba a kan kowane SIM yake ba, amma yawancin tsoffin SIM da aka daɗe ba a amfani da su, su suke eligible da su samu wannan garaɓasar. MTN suna ba da garaɓasan samun 1 gig akan ₦200 kacal, kuma wannan 1 gig ɗin zai yi lasting ne for 2 weeks. Yanzu abin da za mu fara yi shine za mu je mu sa katinmu na 200 naira, sai kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya. So katin mu ya hau successfully. Mu danna OK, sai mu je mu danna *131*65#, mu danna call, zaɓi MTN. Gashi nan MTN suna ba da 250 MB kwana 3 akan ₦100 kacal, kuma suna ba da 1 gig weekly plan akan ₦200 kacal, kuma suna ba da 4 gig wannan plan ɗin wata akan ₦1,000 kacal. Mu za mu yi ₦200 ne, sai mu je mu danna 2, sai mu danna 1, yes, proceed. Za mu saka 2 1 of saboda yana son of renewal. Idan ya ƙara mai sanda muke son ya kawo, mu danna send. Wow, kun ga ni layi na na sa'a activation of welcome back 1 gig data plan successful. Eh to, shi sa tun farko nake muku wannan data yawanci ya fi wa tsoffin SIM saboda na sunan garaɓasa na welcome back. So ɗan uwa, idan kana da tsohon SIM ko kina da tsohon SIM, sai a je a ɗauko domin a sha romon garaɓasa. Yawwa, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, da Allah ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu zuwa nan gaba. Na gode sosai.